أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaikum salam.
Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan center, Agga Islamic Center, wanda tun kwanaki 10 da suka gabata ake ta sanarwa a kafafen yada labaru daban-daban daban-daban. To gashi Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da mu kuma yau 18 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya.
Canza canza hannun dama.
Allah ya iso mana da manya-manyan malamanmu lafiya. A tare da mu akwai Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI, wanda shi ne zai gabatar mana da karatu a yau insha Allahu, wanda malam duk ba sai an yi ta'arifin su ba, duk wanda yake kallon Sunna TV, Afirka TV, Manara, duk za a yi ta ganin su malam suna gabatar da karatu. Zai mana karatu akan miƙaƙƙiyar hanya insha Allahu yanzu. Sannan a tare da mu akwai babban malaminmu Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda shi ma malam in ana kallo in Allah yadda za a yi ta ganin malam a TV. Sannan akwai na uku kuma babban malamin Sheikh Muhammad Bashir Marafa insha Allah, kamar yadda muka yi sanarwa, to su ne za su gabatar mana da karatu. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa abin magana zuwa ga babanmu kuma malaminmu Professor Ibrahim Mansur Ibrahim Sokoto, wanda shine zai mana muhadara mai taken miƙaƙƙiyar hanya. To akwai wani mai mota namban Mubi, namba nawa? One? 171, namban Mubi, da Allah ya je ya gyara fakin a nan gaba da insha Allah. Assalamu alaikum.
Walaikum salam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يحصى له عدد ولا تحيط به الأقلام والمدد، حمدا لربي كثيرا دائما أبدا، في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله مع صحب به سعد، والرسل أجمعهم والتابعين لهم ما إلها أبد حد ولا أمد. ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى الرضي المرتضى أشرف الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه التامان الأتمان الأكملان عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، ونسألك أن تهدينا إلى الصراط المستقيم، وأن تجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم آمين. إن uwana masu daraja da girma da albarka, shugabanni da uwayen al'umma da muke tare da su a nan wannan cibiya kataferiya ta Agga Islamic Center, wadda duk musulmi mai sha'awar ci gaban musulunci ya zo ya ganta zai ji wata irin annashuwa da farin ciki da murna a zuciyarsa. Wanda ya zo daga wani gari zai sha'awar ina ma za a iya caccaɓar ta gaba ɗaya A ɗauka a kai garinsu. To ‘yan uwa gaba ɗaya ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka na yi farin ciki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wannan ƙuduri da wannan cibiya take da shi tun kusan watanni 3 da suka gabata, tun cikin watan Januwari, wanda shirye-shirye suka kankama akan mu zo domin mu haɗu da 'yan uwa a nan mu kuma gabatar da karatu. Allah cikin iko sa bai ba da dama a wancan lokacin ba, muka sake sanya wata rana a cikin watan Maris, kuma ita ma dai Allah bai ba da iko ba. To yau 1 ga watan April shekara ta 2021, 18 ga watan Sha'aban shekara ta 1442, ko kuma dai mu ce yau daren Juma'a 19 ga Sha'aban shekara ta 1442, 2 ga watan April shekara ta 2021, Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wannan buri namu. Allah muke roƙo ya sanya albarka a wannan zama, Allah ya mana albarka ga rayuwarmu, Allah ya mana albarka a gabanmu da bayanmu, Allah ya mana albarka ga ƙasarmu, Allah ya mana albarka ga iyalanmu da dukkan al'amuranmu, ya sa mu gama lafiya, mu cika da kalmar la ilaha illallah ta zamo ita ce ƙarshen furucinmu a duniya. Kasancewar wannan haɗuwa ita ce ta farko a cikin jerin karatuttuka da za mu gabatar tare da 'yan uwa Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Sheikh Muhammad Ahmad Marafa. Kasancewa ita ce ta farko, mun zaɓi maudu'i wanda muna ganin ya dace mu yawaita bitarsa da tattauna shi da kuma magana a kansa. Menene wannan maudu'i? Shine as-siratul mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya. Wacce ce miƙaƙƙiyar hanya? Me ake nufi da ita? Menene matsayinta? Waye shata wannan hanyar? Suwa suke a kanta? Ya za mu yi mahauta? Ina ne za ta kai mu? Waɗannan su ne takaitattun tambayoyin da insha Allahu a cikin takaitaccen lokacin da muke da shi za mu yi ƙoƙarin mu ansa su, domin kowanne mai wa kansa hisabi a ina yake game da wannan hanya. Kana cikinta ko kana gefe? Kana farkonta ko kana tsakiyarta? Ka kama hanyar ko kana da saura? Ya za mu yi mu gyara idan muna da naƙasu ko kuma idan mun kasa dangane da wannan godabi na shirya? As-siratul mustaqim malamai sun bashi fassarori daban-daban. Ko sun ce ma'anarsa alƙur'ani, ko sun ce ma'anarsa addinin musulunci, ko sun ce ma'anarsa annabi da sahabbansa ko manyan muƙarrabansa. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce duk waɗannan ba su da bambanci, duk abu ɗaya ne. Babu laifi ka ce as-siratul mustaqim shine alƙur'ani, babu laifi ka ce shine manzon Allah, babu laifi shine ka ce shine addinin musulunci, saboda as-siratul mustaqim shine godabe. Ba sani ba kun san godabe? Babban titi miƙaƙƙe wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shata tsakaninmu da shi, wanda zai kai mu zuwa gare shi, wanda zai sadar da mu da yardarsa, wanda zai ɗora mu akan abin da yake so kuma yake nufi. Me yasa muke so mu tattauna wannan matsala ta miƙaƙƙen godabe ko miƙaƙƙiyar hanya wadda Allah ya shata mana? Akwai dalilai da dama. Na farko, muna wani zamani na musamman wanda fitintunu sun yawaita, kuma abubuwan da ke janye mu daga wannan hanyar da Allah ya shata suna da yawa, musamman a wannan zamani na faɗaɗar kafafen sadarwa da samar da intanet da hanyoyin sada zumunta irin su Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter da sauransu. Na biyu, akwai yawan yaɗuwar ayyukan ɓarna da kira zuwa gare su, da amfani da raunin bayin Allah, musamman waɗanda suke ba a birane ba, a karkara da ƙauyuka, wajen karkatar da su zuwa ga wasu gurɓatattun hanyoyi waɗanda ba su kai mu ga tafarkin Allah. Sannan da amfani da kuɗaɗe da amfani da kimiyya da fasaha har ga mutanen birni wayayyu Domin a sace musu imani, a raba su da hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shata musu. Wannan hanya hanya ce da za mu bi ta a duniya, a lahira kuma za a koma ɗora mu a kanta. Za mu hau siraɗi a duniya, za mu sake hawan siraɗi a alƙiyama. Duk yadda muka yi tafiya a wannan siraɗin, haka za mu yi tafiya a wancan. Saboda haka muna da matsananciyar buƙatar mu san wannan hanya, mu san yadda za mu shige a cikinta, mu san inda za ta kai mu, mu san abin da muke buƙata domin mu ci nasara a cikinta. Saboda haka kenan muna da abubuwa guda uku. Akwai ta kanta hanyar as-siratul mustaqim, akwai wanda zai hau hanyar, shine mu bayan Allah masu buƙatar mu hau, akwai manufar da za ta kai mu zuwa ga wannan hanya. Don haka kullum abin da muke buƙata shine Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan hanya. Kuma idan mun shirya ma za mu buƙatar ƙarin shirya. Domin me? Akwai wanda zai san gaskiya ba ya iya binta. Za ka iya sanin hanyar, ba ka iya hawanta. Kamar yadda Allah ya ta ba da labarin Yahudawa, wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun wa la in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wa la in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin alladhina atainahum al-kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum layaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Allah yana ta bayani yadda Yahud duk hujjar da zaka ba su duniya ba za su bi gaskiya ba. Sun santa amma ba za su bi ta ba. Sun fi kowa sanin musulunci, amma taurin kai ba zai bari su bi shi ba. To akwai wanda zai san gaskiya, taurin kai ya hana shi binta. Akwai wanda zai san gaskiya ba zai santa daki-daki ba. Ya san wani abu, bai san wani abu. Yana musulunci yana tsafi, me ma ɗauka tsafin da yake na da shi musulunci ba. Misali, akwai wanda ya san gaskiya yana son ta, amma baya da ƙarfin hali da ƙarfin zuciyar da zai bi ta. Akwai wanda ya san gaskiya yana kanta, amma yana buƙatar Allah ya shirya da shi ga ci gabanta nan gaba. Yanzu baya sata, to wataƙila da an masa director of finance za a samu matsala. To har yanzu dai yana buƙatar shirya daga Allah, ko kuma yana kan shiryar amma ba sa abin da zai faru gobe ba. Saboda haka kullum muna cikin buƙatar mu san wannan siratul mustaqim. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan addu'a ta shiriya, ta neman shiriya zuwa ga siratul mustaqim. Duk duniya ba addu'a da ta kai ta daraja, ba addu'a da ta kai ta muhimmanci. Ita ce rabin suratul Fatiha. Suratul Fatiha kuma ita ce mafi girman sura a Alƙur'ani. Tana cikin surori biyar da Allah ta'ala ya fara saukarwa. Ita ce sura ta farko da Allah ya saukar kacokam ɗinta, kuma gaba ɗayanta kashi biyu ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisul qudsi: qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfayn wa li abdi ma sa'al. Na raba sallah kashi biyu, nike da rabi, bawa na ke da rabi. Sallah ana nufin Fatiha. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce kab, bawa na ya yaba mani. In ya ce arrahmanir rahim, Ubangiji ce bawa na ya jinjina mini. Maliki yawmiddin, Ubangiji ce bawa na ya bayyana matsayina. Duk waɗannan na Allah ne guda uku ko? Ta tsakiyar ta huɗu sai a raba biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai Allah ya ce wan hadha baini wa baina abdi, wannan mu biyu ne, ya bauta min ni ko in taimake shi. Kaga aya ta huɗu an raba daidai ko? Ta biyar da ta shida da ta bakwai, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai Allah ya ce wannan na bawa na ne, kuma abin da bawa na ya roƙa zai samu. Su kaga surar da tafi kowace daraja an kawo ta ne don a koya mana neman shiriya zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya.
Don mu roƙi Allah ya ɗora mu akan miƙaƙƙiyar hanya, ya tabbatar da mu akan ta. Kuma muna maimaita wannan addu'a fiye da komai a duniya. Ba wani abu a duniya, ba wani littafi, ba wani document, ba wata addu'a wadda ake maimaitawa, ɗan adam ke maimaita ta a duniya kamar wannan ihdinas siratal mustaqim. Domin ka ɗauki misali a yau kaɗai, a wannan duniya tamu ta yau, banda abin da ya gabata, banda inda za a yi nan gaba, aƙalla muna da musulmi da ana sa ran sun kai miliyan 2,000. Miliyan 2,000. Kowane muna raka a 17 na farilla. Ƙara masa shafa'i da witiri kawai, raka nawa kenan? 20. In ka buga za ka ga kenan a kullum muna roƙon la ihdina siratal mustaqim sau biliyan 40. In ka buga wannan da kwana 30, wata ɗaya, sau tiriliyon 1 da miliyan 2,000 ihdina siratal mustaqim. In ka buga wannan a shekara nawa za ka samu? In ka haɗa da nafil filifa, in ka haɗa da yara masu karatun ƙur'ani kullum suna maimaita Fatiha, in ka haɗa da masu addu'a suna roƙon Allah suna karanta Fatiha a cikin addu'ar su fa, kaga kenan duk duniya ba wani abin da ake karantawa kamar wannan addu'a, wanda ya nuna kenan babu shakka tana da muhimmanci. Ihdina sirat al-mustaqim, ya Allah ka shirya mu, ka ɗora mu akan godabin shirya. Wanda bai sani bai zai ɗauka cewa wannan addu'a batattu ya kamata su yi ta. A'a, annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda muke maimaita wannan addu'a, shi ma yana maimaita ta. Saboda me? Saboda babu wata daƙiƙa a rayuwarka wadda baka buƙatar Allah ya shiryar da kai, domin babu lokacin da ba zai yiwu a karkatar da kai daga hanyar ba. To don haka Allah ya kira ta as-siratul mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya. Ita asalin kalmar sirat ba ta kasancewa sai a miƙe. Ana iya kiran hanya sabil ko da yana da kwana, amma ba a kiransa sirat sai in baya da kwana, sai in bai karkata ko ina ba. Idan yanzu aka nemi injiniya, ana so ya shata sabuwar hanya daga Yola zuwa Jalingo, sai a ci hanyar da ke akwai ba sai an bi wasu garuruwa ba. To yanzu ana so ya ɗauke ta Sambai, layi miƙaƙƙe daga Yola zuwa Jalingo. Injiniyoyi za su iya ko ba za su iya ba? Za su iya. To amma a haka za su cimma wani babban dutse, su ce gara a karkace masa. Su cimma wani wuri mai marmara, su ce wannan in aka yi ko an yi gada za a samu matsala, za ka sai a yi diversion. To ita hanyar Allah ba ta da wannan. Don haka Allah ya kira ta as-siratul mustaqim. A'a, to idan dama as-sirat baya zama sai miƙaƙƙe, me yasa kuma aka bashi sifar miƙewa? Daman sirat la yakunu illa mustaqiman. Me yasa aka ce masa al-mustaqim? Malamai suka ce wannan sifa kashifa ce, ba muƙayyida ba ce. In ka ce rajulun tawil, mutum dogo, dama ana sa mutum wanda ba dogo ba ko? Haka ne ko ba haka ba? To amma in ka ce rajulun zakar, mutum namiji, kaga cewa zakar sifa ce kashifa, don ba a samu rajulun kuma unsa, ko ana samu? Ana samu? Da yawa sifat kashifa suka zo cikin Alkur'ani. Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, wanda suke rubuta littafi suka ce da hannayensu. Dama akwai mai rubutu da kafarsa? Babu. To kaga a nan ba sifa ce muqayyida ba, sifa ce mai kashifa. Allah ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi, suna faɗa da harsunansu. Dama akwai mai faɗa ba da harshe ba? Eh, wala tsayri yatiru bi janahi, ba wani tsuntsu mai fira da fuka-fukansa. Daman tsuntsu ba ya fira da ƙafafu, da fuka-fukai yake fira. To akwai irin wanda da cikin Alƙur'ani. Wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqqi, suna kashe annabawa ba tare da dalili. Dama akwai dalilin da zai sa kashe annabawa? Babu. Wa man yad'u ma Allah ilahan akhara La burhana lahu bihi, duk wanda ya shirka wadda baya da hujja, da ma ana shirka da hujja. So wannan shi ake ce masifa kashifa. So da Allah tabaraka ta'ala ya ce ihdina siratal mustaqim, ya sifaita wannan godabe nasa, wannan titi nasa miƙaƙƙe da zai kai mu aljanna, ya sifaita shi da miƙewa ne a matsayin sifa kashifa. Amma yana iya zama sifa muƙayyida duk da haka. Saboda me? Saboda idan mun hau godabin nan, wasu mu za su tafi aljanna, wasu za su karkace. Shi yasa a lahiran ba akwai wani sirat. Allah ta'ala ce fad'uhum fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Ashe kenan akwai hanya, akwai siratullah almustaqim, akwai kuma me? Akwai siratul jahim. So Siratul Mustaqim Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi muhimmanci a cikin Alkur'ani, iya maganar su wurare sun fi 40. In ka ɗauki suratul Fatiha, ihdina siratul mustaqim. In ka zo suratul An'am, man yasha illahu yudlilhu, man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Wa hadha siratu rabbika mustaqima wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. A suratul Baqara kuma yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. A suratul Ibrahim, alif lam ra tilka ayatul kitab al-mubin kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Nan ba ce Siratul Mustaqim, sai ka ce ila siratil azizil hamid. A suratul Taha sai ka ce as-siratus sawi fasata'lamuna man ashabus siratis sawi. A suratul Hajj wa huɗu ila at-tayyib min al-qawli wa huɗu ila siratil hamid. Anan babu aziz. A suratul Mu'minun wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati an as-sirati, nan ba a sa mustaqim ba, sai ka ce lanakibun. A suratu Maryam Annabi Ibrahim yana magana da baban sai ce fattabi'ni ahdika siratan sawiya. So ma'ana Allah ya magana sirat ɗin nan wurare da yawa cikin Qur'ani, amma dai ma'anarsa guda ce kuma siratin guda ɗaya ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kan sai yake kira. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu Nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wani sirati ne? Sai ce siratin lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ala ila Allah tasirul umur. Wannan godabe kai kake shiryar da mutane zuwa gare shi, kuma wannan shine godabin Allah, ita ce hanyar Allah. Wato sakwatanci kun san muna rarrabewa, muka ce godabe muna nufin titin da fi kowane girma, titi mafi girma ya zama yalwatacce, ya zama lafiyayye, ya zama miƙaƙƙe, to shine godabe. Amma titi yana iya haka ya haka ya kwana ya kwana, kamar bambancin sabil da sirat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iya ƙoƙarinsa domin ya karantar da mu wannan godabe na Allah, domin ya ɗora mu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali a hadisin Annawas ibn Sam'an al-Ansari wanda Imam Ahmad a Musnad ya ruwaito da Tirmidhi a Sunan. Sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin hanyar Allah kamar misalin titi ne miƙaƙƙe, a sashensa na dama da sashensa na hagu yana da katanga, akwai bango wanda aka yi. Ya ce katangan da kowace tana da ƙofofi buɗaɗɗu, ba gambu. Kun san gambu? In muka je ga ƙofa ga abin rufe ta, kanawa za su ce ƙofa kuma a ja ƙofa kuma a rufe. Ƙyaure ko? To, Muna da ƙyaure, muna da gambu, muna da askunniya. Sai ka rubuta. Ka san duk mun haɗu da kana mukan ɗan ba su karatun Hausa. To ƙyaure ƙofa, gambu babu, ƙofar a buɗe take. Amma manzo Allah ya ce amma akwai labule, ga titi miƙaƙƙe, akwai bango a dama, akwai bango a hagu, kowanne yana da ƙofofi, ƙofofin da ba su da ƙyaure, sannan suna da labule, an saki labulen. Manzo Allah ya ce akan wannan titin akwai mai kira yana faɗa, ya ku mutane gaba ɗaya ku hawo wannan titi, kar ku karkace. Sannan akwai wani kuma can sama saman titin yana kira, shi kuma duk lokacin da ya ga wani zai buɗe wannan ƙofar ya shiga, ya ce a'a, kai tunka, kar ka shiga, kar ka buɗe, kar ka ɗaga labulen nan, in ka ɗaga za ka shiga. To wannan duk misalin menene? Manzala ce wannan titin shine musulunci, waɗannan bangayen su ne dokokin Allah, ƙofofin da kuka gani su ne wuraren haram, abubuwan da Allah ya hana. Ya ce wannan da ke kira a kan siraɗi yana cewa ku biyo titi shine alƙur'ani, shi kuma wanda yake saman siraɗin shine wa'izullahi fi qalbi kulli mu'min. Akwai mai wa'azi da Allah ya aje maka a zuciyarka, duk mumini yana da shi, da ka tasar mai wani abu ba daidai ce a'a, ka ji tsoron Allah ka bari. Muna ji wani zukatan mu ko ba ma ji? Muna jin sa. Kai manzo Allah sallallahu alaihi ya kai matuƙa, ya kai makura wajen bayyana siratul mustaqim. Ya ɗauki alli ya ɗora akan allo yayi bayani. Hadisin Tirmidhi, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana zane square mai kwana huɗu kamar akwati, ya dawo tsakiyarsa ya yi wani zane sai da ya fita waje da shi, sannan ya dawo wannan layin da yake tsakiya wanda ya fita waje sai ya masa ƙananan zane-zane, sai ya koma tsakiya ya ce wannan shine ɗan adam. Ya ja hannunsa zuwa katangar wannan layin ya ce wannan shine iya ajalinsa. Sannan ya ja ya ce ga burinsa nan ya tafi, shekara 3 suka rage maka a duniya, amma kana nan kana shirin shekara 30 masu zuwa. Wani ya dukufa yana ta gini, yana ta gini, shekara 7, shekara 10, shekara 15, ranar da ya gama yana shirya waliman tarewa ya mutu. Ga ajali ga buri ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan kuma zane-zanen ƙanana da kuka ga na yi, to su ne wato abubuwan sha'awa na shaiɗan da ke jansa. In ya kauce ma wannan ya cimma wannan, in ya kauce ma wannan ya faɗa wannan. Wannan ruwayan Tirmidhi kenan. A ruwayan Imam Ahmad, Ibn Mas'ud ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana wani zane, ya ja layi, sai ya dawo gefen dama ya wasu ƙananan ƙananan layuka, ya dawo gefen hagu ya wasu ƙananan ƙananan layuka, sai ce wannan shine siratullah, wannan shine godabin Allah. Ya ce waɗannan ƙananan hanyoyi duka na shaiɗan ne, kuma kowace tana da shaiɗanin da yake kira yana ku zo ga hanya, ku zo ga hanya. Sannan sai manzo Allah ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. So saboda haka miƙaƙƙiyar hanya za ta kai mu aljanna, ƙananan hanyoyin fa za su kai mutane wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa a lokacin da Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya gayyaci Jibril alaihi salam, ya ce ka je ka duba aljanna. Jibrilu ya shiga ya ganta, ta ɗaga masa hankali saboda kyawunta da adonta da banƙayenta da ni'imar da ke cikinta. Jibril ya ce na rantse da girman ka ya manzon Allah, na rantse da girman Allah, girman ka ya Allah, babu wanda zai ji labarin aljanna nan sai ya shige ta. Mana duk abin da zai kai ka sai ka yi. Sai Ubangiji ya ce to a tanadi abin da zai kai zuwa ga aljanna. Sai aka shimfiɗa abubuwa na wahala da tashin asuba zuwa masallaci Da azumi a tsananin zafin rana irin na Yola, da kauce mason zuciya a lokacin da kake ganin abin da ranka yake so alhalin Allah ya hana, da sa hannu ga wasu takardu waɗanda ka san cewa ƙarya ke a cikinsu, ko algussu ko annamimanci. To da Jibril ya zo ya sake gani, sai ce Ubangiji, ina tsoron ya zan ba wanda zai samu isa can, ina jin tsoron ba wanda zai samu isa aljanna, saboda waɗannan abubuwa akwai wahala. To sannan sai Ubangiji ya ce to yanzu ka je ka duba wuta. Ya je ya leƙa, ya ga bala'in da Allah ya tanada a cikinta. Ya ce Ubangiji, na rantse da girmanka, ba wanda zai ji labarin ta face ba zai shige ta ba, domin dole ya daure duk wahala kar ya shige ta. Ubangiji sai ya tanada abubuwan da za su kai zuwa wuta na jin daɗi, na son zuciya. Sai ce ma Jibril, ka sake komawa ka gani. Jibril ya je ya dawo, ya ce Ubangiji, na rantse da girmanka, ina jin tsoron ya zakila kowa ma sai ya shige ta. Don ku fahimci irin hatsarin da muke cikinsa, kuma ku fahimci irin girman mujahadar da muke buƙata domin mu samu mu hau sirati mustaqim. As-siratul mustaqim da Allah ya kawo a Fatiha ya ce ihdina as-siratal mustaqim, sai ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya, sai jingina ta ga masu hawanta. Ko ba haka ba? To wani lokaci za a jingina wannan hanya ga Allah saboda shi ke da ita. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin siratillah. Wani lokaci za a jingina ga mu bayinsa wa'inda ya ce mu hau akan hanyar. Don haka sai ka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'inda kai ni'ima kansu. Don haka duk wanda ya samu kansa a miƙaƙƙiyar hanyar musulunci, to fa Allah ya ni'ima gare shi. Jagorori a cikin mu su ne guda huɗu wanda Allah ya faɗa inda yake cewa wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To babbar tambaya, idan mun hau wannan titi, wa za mu tarar a kansa? Wa yake kan titin nan ne? To nan fa maganar babba ce sosai, domin na farko Ubangiji da kansa shine yake akan wannan titi. Tabaraka ta'ala yana cewa a suratu Hud, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Inna rabbi inna rabbi ala siratin mustaqim. Haka hanyar kanta Ubangiji ne farko wanda yake bisa gare ta. Annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wasalam za mu tarar da shi akan wannan hanya. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi allati ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Shi yasa dai kira baban su cewa ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Annabi Musa da annabi Harun su ma suna nan akai. Allah ta'ala a suratul Safat yana cewa laqad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-azim wa nasarnahum fakanu humul ghalibin wa atainahuma al-kitaba al-mustabin wa hadaynahuma as-sirat al-mustaqim wa tarakna alayhima fil akhirin salamun ala Musa wa Harun. Kai in kana so ka ce duk annabawa suna nan za mu tarar da su idan muka hau.
Kawo mani ayar da Allah ta'ala ya tattara annabawa ɗaya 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 har guda 18. Wa tilka hujjatuna.
آتيناها إبراهيم على قومه.
Ina so mu lissafa, ina maharatan Qur'ani. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Na ɗaya kenan ko? Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Nawa kenan? Uku. Kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya. Nawa kenan? Goma. Wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. Kenan duk waɗannan annabawan da Allah ya jera ina suke? Suna kan siratul mustaqim. Ashe wannan hanya ba mai wahala bace in haka ne. Ashe wannan hanyar tana da abokan tafiya. Ashe ko tana da daɗi. Don haka idan muka je annabi mu ma za mu tarar da shi a kanta. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Haka in mun hau wannan hanya za mu tarar da annabi yana kanta. Sahabban annabi suna tare da shi. Yasa Allah ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Me yasa nace hadda sabon manzo Allah? Domin Allah ta'ala ya faɗa suna tare da shi. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Haka su ma suna ciki ko? Wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima ko aliman? Azizan hakima. Sai ce wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم سوانيني صحابة منزو الله ويهديكم صراطا مستقيما. ذاك sahabbai suna kan wannan sirati da shaidar Ubangiji. Duk wanda kaji yana zunguran su to jahilci ya masa yawa ko son zuciya ya dabaibaye shi. Idan muka hau wannan godabe muna tare da ahlul iman. Duk wani mumini tun daga annabi Adam har zuwa ran da Allah zai naɗe ƙasa da wanda ke kanta, to muna tare da shi. Yasa Allah ce wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Da haka ya ku yan uwa, hanya ce da duk wanda muke so muke ƙauna yana kanta. Wa yake ɗora mu a kanta? Wa zai gwada mana wannan hanya? Allah ya riga ya faɗa. Ubangiji ya ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Haka Allah kaɗai ne zai iya shiryar da mu akan wannan shirya. In ka ganka akan hanyar musulunci, zaɓin Allah ne. In ka ga wani ba akan ta ba, tausayinsa za ka ji, domin Allah ne bai so shi da shiryar ba. Da Allah ya yi maganan alƙibla ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha.
Sai Allah ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sannan Allah ta'ala ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kenan babu wanda zai shiryar da kai in ba Allah shiryar da kai ba. Sannan shi kuma Allah yana shiryar da suwa, sai ce man yasha'u, waɗanda yake so. To me zaka ce game da waɗanda Allah bai so ya shiryar da su ba? Sai mu ce Allah ya san ba su cancanci shirya ba. Allah yana shiryar da waɗanda suka cancanta ne, su ne waɗanda ya so su shirya. Don haka Allah tabaraka ta'ala ke cewa wallazina kafaru bi ayati kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumat man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Wata ya ce huwa a'lamu biman ihtada. Allah ya san wane ne ya kamata shi ne. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alayha. Don kada wani ya zo ya ce maka to ni Allah bai so ya shiryar da ni ba. Kai ne baka so ka hau shiryar ba. Domin duk wanda ya tasar ma hanyar Allah zai taimake shi. Amma duk wanda ya ga gaskiya tun da fari ya kauce mata, falamma zaghu azaga Allahu qulubahum, da ka kauce mata da gangan sai Allah ya batar da hankalinka da gare ta, ba za ka koma mata ba. Don haka kenan Allah shi kaɗai ne wanda yake shiryawa zuwa ga hanya mai kakkiya. To amma kuma Allah ta'ala ya ce ma annabi sawa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya za mu warware wannan? Allah kaɗai ke shiryawa, kuma an ce manzo yana shiryawa. Eh to daman shirya iri biyu ce. Akwai hidayatu irshadin wa ta'lim, akwai hidayatu ilhamin wa tawfiq. A shirya da kai, a karantar da kai, wa hadainahu najdain, a faɗa maka ga gaskiya ga ƙarya, a nuna maka ga shirya ga ɓata, a haska ma ga duhu ga haske. To amma fa sai wanda ka zaɓa kake bi. To wannan na karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam na yinsa, amma a baka dama, a sahale maka, a hore maka, a kwaɗaitar da kai ga hanyar, a baka ikon hawanta, wannan sai Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu damuwa akan wasu masoyansa da ya so su musulunta, amma Al-Mut'im ibn Adi babban abokinsa ne, kuma mutumin kirki, kuma mai taimakonsa har a da'awa. Lokacin da manzo Allah ya je Ta'if ya sha wuya, aka koro shi, aka masa rotse, aka sa area boys suka ta jifarsa, jini ya rinka zuba daga madigar kansa har ga dugadugansa, har sai da jini ya shiga tsakanin kafarsa da takalminsa, takalmin ya makalkale. Manzo Allah ya gudu na kilomita 5 don ya tsira da rayuwarsa, da shi da bawansa Zaid. Manzo Allah ya samu damuwa, ya ce a ya za a yi waɗanda suka kori annabi suka masa wani wulaƙanci Allah musu rahama. Ya aika Makka a nemo masa wanda zai ba shi kariya ya shigo. Ba zai iya shiga Makka lokacin babu escort ba. Mut'im ibnu Adi yana da yara 10 matasa zarata, ya sa kowa ya zarata kuma ya ce mu je mu kawo Muhammad cikin gari. Suka ce a musalimin an mutabe, a mujirun an mutabe, ya ce bal mujir. Shin ka bi shi ne ko kawai kana ba shi kara? Ya ce a'a ni ban bi shi ba. Shi yasa Allah yana taimako addininsa da mai gaskiya da marar gaskiya. Manzo Allah ya so Mut'im ya musulunta. Manzo Allah ya so baffansa Abu Talib ya musulunta. Baffansa yana son sa, yana taimakon sa, ya yadda da gaskiyarsa. Yana cewa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyyati dina, laula al-malamatu aw hidara masabbatin, laula al-malamatu aw hidaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Muhammadu, na san duk duniya ba addinin da ya kai naka. Abu ɗaya ke hana min bin sa, ni ba na so a zage ni, ba na so a ganni ba dattijo ba a ce na shiga addinin yara. To ga yana son manzon Allah, amma ba don Allah yake son manzon Allah ba. Inda muka bambanta da shi kenan. Shi yana son manzon Allah, mu ma muna son manzon Allah, haka ne ko ba haka ba? Amma mu muna son manzon Allah don wa? To shi ba don Allah yake son manzon Allah ba. Manzon Allah ya damu akan haka, sai Allah ya ce masa me?
Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sannan ne ce wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ba za ka shiryar da wanda ka so ba, iyakacin ka ka faɗa masa, amma tawfiqi Ubangiji ɗora ka a kai, to sai in Allah ya ga dama. Allah kaɗai ke iya wannan. Ya ku yan uwa musulmi, abu ne mai sauƙi mu hau hanyar Allah, abu ne mai sauƙi mu hau siratul mustaqim, amma kuma abu ne mai wuya. Amma fa mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauwaƙe masa. Abu uku ne kawai za ka yi: ka san Allah, ka so Allah, ka bi Allah. Shikenan. Ka san Allah, ka karanci addini, ka saurari wa'azi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Ka je ka saurari wa'azi, ka je ka saurari masu faɗar Allah, sannan ka bi abin da aka ce ai aka yi wa'azi a kansa. Kenan mu san Allah kuma mu bi Allah, mu bauta ma Allah. Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Wa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Inna Allah huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Saboda haka mataki na farko na bin hanya mai kakkiya da za ta kai ka aljanna shine ka san Allah, ka san shi kaɗai ne Ubangiji. Ina wani banda kai rabbu da ba a biɗa shi ce babu, ina wani mai kwaɓe aibu gari ne ya zama maceci na, ku kawo wanda kun ka sani, da komi za a yi shi sani, da an roƙe shi ba shi hani, faɗa mini shi ka ban suna, ka ce Allahu, don shi na wani ne duk gazajje na, abi ne ɗan kaɗan daina, ina shi ka jure roƙona, biɗa ga waninka kai ne, da ɗaya duk wanda ya san ni wurin ni'imar cikin ni'imar ka ya ganni, ina ta kula da renona. So ka san Allah kaɗai ke yi, shi ke ajewa, shi ke ɗagawa, shi ke saukewa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Gare shi ake nema ba ga waninsa ba. Kenan saki kowa ka kama Allah. Idan tauhidin ka yi kyau, ya zanto baka da wani abin biya banda Allah, ka ɗauke zuciyarka daga kowa, baka da wani mai gida, baka da wani shugaba wanda isa raba ka da Allah, baka sauraron kowa in an ce ga maganar Allah, to ka ɗauki babban mataki na shari'a. Abu na biyu shine ka bi manzon Allah. Da wannan shi ke cika maka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya zan ba za ka yi ma Allah kishiya a bauta ba, haka ba za ka yi wa manzon Allah kishiya a biyayya ba. Domin dai kasance kana faɗin la ilaha illallah kuma baka sujuda ga kowa sai Allah, amma kana da wani wanda zai ɗora ka akan ibada ba manzon Allah ba, to har yau kana da matsala. Domin ɓangare ɗaya na kalmar shahada ya tabbata, amma ɗaya ɓangare ya samu tawaya. Saboda haka lokacin da kace la ilaha illallah, muradin shine ni ban da kowa sai Allah, Allah kaɗai nake biya. Lokacin da kace Muhammadu Rasulullah, abin da kake cewa shine ba mai ɗora ni akan hanyar Allah sai manzon Allah. Don haka duk duniya kowa ladan ne, limami na shine manzon Allah. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, me za ka ce? Oh, ba ku abin da za ku ce ba? To idan manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamida, sai wani ladan ya ce Allahu akbar, me za ku ce ku? Rabbana wa lakal hamd. Kenan da malaminka Da shehinka, da babanka, da mai gidanka, da shugabanka, da shugaban jam'iyya, da shugaban ƙungiya, da mai anguwa hakimi, da chairman, da shugaban ƙasa, da parliamentarians, 'yan majalisa, da kowa da kowa bai isa raba ka da Allah da manzo Allah ba. Qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa khulfun fi. Sai fa in kana neman fassara sai ka je wurin almajiran manzo Allah, sahabbai su fassara maka. So dan kana so ka taƙaice abin da zai ɗora ka akan miƙaƙƙiyar hanya, to shine al-i'tisamu bil kitabi was sunna. Ya zama alqur'ani shine jagoranka, hadisi shine fitilarka. Duk inda waɗannan suka ja ka can kake zuwa. To duk da'awar da ba ga waɗannan zaka maƙalƙale ma ba, duk da'awar da ba zuwa ga wannan take kiranka ba, to wannan da'awa ba ta kiranka zuwa siratul mustaqim. Idan kana son ka gane kuma da'awar nan da take kiranka zuwa siratul mustaqim ne, to ka tabbata ta bi tafarkin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbata su ne waɗanda suke wato ainihin fassara maka abin da Allah da manzo ya ce, saboda su kaɗai ne suke da shaida daga Allah da manzo cewa su fa suna kan shirya. To haka ko da bai da'awa ya kira ka, mai kira ya kira ka ya ce zo ga Ƙur'ani da sunna, to sai ka gani yana tare da sahabbai. Sahabbai suna da daraja a wurinsa, suna da matsayi a wurinsa, domin su ne da suka karanci abin da ɗumi-ɗuminsa da zafi-zafinsa daga wurin wa? Daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka tarar da wannan da'awa ta Ƙur'ani ce da sunna da darajar ta sahabbai, to wannan ita ce take akan siratul mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa duk wanda baya kan hanyarsa a sunkuye yake tafiya. Afaman yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawiyan ala siratul mustaqim. Da haka duk wanda ba kan titin Allah yake ba, to zai yi haka yau gobe haka, zai faɗa yau gobe warware. Amma wanda suke akan godabin shari'a, suke akan titin Allah da manzo, to waɗannan a kullum magana su guda ɗaya ce. In ka saurare su sau 100, za ka isko abin da suke faɗa ɗin nan daidai da juna yake, babu saɓani a tsakaninsu. Idan muna son mu taƙaice, matakai huɗu ne. Na farko, mu san hanyar nan ta Allah, musamman a lokacin saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Na ɗora ku akan miƙaƙƙiyar hanya fara fes, duk wanda ya barta halaka ce zai yi. Sahabban manzon Allah sun tsaya kan shiriyan nan har ƙarshen rayuwarsu. Al'umma ba ta samu rikici ba, ba ta samu saɓani ba, sai da sahabbai suka ragu, duniya ta cika, birane suka musulunta, jahilci yayi yawa, karatu ya karanci a wasu birane. To sannan 'yan fitina suka fara kutsu kai, suka yi amfani da lamura na siyasa, suka yi juyin mulki ma Sayyidina Usman, suka kashe shi a birnin manzon Allah, a cikin gidansa, yana khalifan manzon Allah, surukin manzon Allah, yana azumi, yana rungume da Alƙur'ani, suka ɗaga makami suka kashe shi, suka ce jihadi ne suke yi. To daga nan sai aka samu fitina. Wannan fitina sai ta dagula lamuran musulmi, sai mutane suka fara ɗaukar hanyoyi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce al'ummar Yahudu ta kasu kashi 71, ta Kiristoci ta kasu kashi 72, al'umma ta za ta rabu kashi 73. Su wane ne za su tsira? Manzo Allah ya ce guda ɗaya ne.
Ne guda ɗayan? Ya ce waɗanda suke akan abin da ni da sahabbai na muke a kansa. A wata ya ce su ne jama'a, su ne jama'an musulmi, su ne mafi yawan al'ummar musulmi, su ne wanda ba su da wani suna in banda musulunci. To in kun lura, a wancan lokacin ne aka samu khawarij, aka samu mu'tazila, aka samu qadariya, aka samu jabariya, aka samu shi'a. Ƙungiyoyi suka yi ta bayyana, kowace da bid'a da take kira zuwa gare ta. To abin da ya saba ma duk waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya, ya bi mai ƙaƙƙin godabin da sahabbai suke a kansa, shine as-siratul mustaqim. Haka abu na farko, mataki na farko, ka san shi wannan ita wannan hanya. Abu na biyu, ka isa zuwa ga wannan hanya, ka samu dalilin da zai kai ka gare ta. Ma'ana dole sai kana da malamai, sai kana da guide a duk inda kake. Allah ya yi wannan al'umma gata, akwai mai koya maka gaskiya, akwai mai ɗora ka a kanta, akwai mai kama hannunka zuwa gare ta. Sannan abu na uku, ka hau kan tafarkin, ka yi tafiya a kansa, ka zamo rayuwarka ƙur'ani ce, rayuwarka sunna ce. Duk abin da aka tambaye ka kana iya ba da hujja, ba son zuciya, ba an yi an ce. To abu na huɗu, ka yi ta fata, ka yi ta buri, ka yi ta addu'a Allah ya tabbatar da kai a kai har zuwa ranar tashin alkiyama. Don haka ƙur'ani da sunna kuma har ƙarshen rayuwa. To wannan shine godabe miƙaƙƙe. Wannan ita ce shiriyar da ake buƙatar dukkan mu kasance a kanta. Na gabatar da wannan darasi a matsayin shimfiɗa ga darussan da 'yan uwa za su kawo maku, da fatar Allah ɗauke sarki ya haskaka zukatanmu ga shari'a. Allah ɗauke sarki ya ɗora mu akan tafarki miƙaƙƙe. Allah ya ba mu ikon tsayawa inda ya tsayar da mu. Allah ya ba mu ikon riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Allah ya ma malaman mu jagoranci yadda a kullum za su faɗa mana gaskiya, za su ɗora mu akan ta, za mu ikon tsayawa, za mu kuma samu ikon tsayuwa a kanta. Allah ya tsarkake zukatanmu daga riya, ya tsarkake harsunanmu daga ƙarya, ya tsarkake gangar jikinmu daga munafurci, ya hana mu bin gudabin shaidan. Allah ɗauke sarki ya raba mu da mummunan tafarki wanda shaidan yake kira zuwa gare shi, wanda yake cewa summa la'atiyannahum min bayni aydihim.
خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Me yake cewa kafin wannan?
لهم
Tallahi la'aqudanna lahum siratakal mustaqim rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna, ayoyin daban-daban ne akan wannan.
صراطك المستقيم.
La uzayyinanna lahum siratakal mustaqim, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ba mu ikon kauce magana bai shaidan. Allah ɗauke sarki ya saka mana da alkhairi yadda ya haɗa mu a nan, ya haɗa mu Darus Salam. Wanda suka gina wannan cibiya, wanda ya gina wannan cibiya, Allah ya gina masa gida aljanna. Allah ya tsarkake aikinsa, Allah ya kyautata rayuwarsa, Allah ya albarka ga zuri'arsa. Wanda suke taimaka masa ta kowace fuska, Allah ya ba su lada, Allah ya sa mu yi tarayyar lada mu duka da su. Allah mu ɗauke sarki ya hore mana yadda za mu taimaki addininsa da harsunanmu da zukatanmu da ayyukanmu da kuɗaɗenmu da matsayinmu da duk abin da muka mallaka. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya sa mana da aminci da ci gaba da kyautatuwar halin rayuwa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.